Masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta ɓangaren mu na biyu, wato sharshin jaridu, inda muke shigowa tare da bakinmu mu tattauna su mana sharshi, fashin baki dangane da manyan labarai da muka karanto kanin su kenan a cikin manyan jaridunmu. A Faiza, barka da dawowa.
Barka ka dai, Gaddafi.
To, wannan ɓangare na biyu kenan cikin shirin namu, inda za mu kasance tare da Barista Umar Faruk Ahmad, wanda ya kasance a masanin shari'a kuma ɗan siyasa, kana kuma mai sharshi kan al'amuran yau da kullum a Nigeria. Ina ga duba da labarai da dama da suka fito a manyan shafukan jaridun na gida Nigeria, ina ga wani bari mu fara da wannan labari, wato daga jihar Kano, inda gwamnan jihar Kano wato ya gabatar da kasafin kudurin kuɗi na shekarar 2026 kenan mai zuwa, wanda ya kai kimanin naira tiriliyan 1.36. A dangane da wannan labari, a ranka da ban san yaya kake masa kallo. Kana kallon yadda aka gabatar da wannan jihar ta cancanci gabatar da kasafin kudirin kuɗi irin wannan?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So da farko dai, kowa ya sani kasafin kuɗi ba wai kuɗin ne muraran akan tebur ake kasa su ba. Expectation ne wato da gwamnati ke da su, tsammani ne wadda gwamnati ke da su ta hanyoyi daban-daban, take saka su a takarda ta kuma karanta su. Amma abin da ke iya nuna ko wannan kasafin kuɗi zai yi tasiri ko ba zai yi ba shine kasafin kuɗin da aka sauka a kai. Sai a duba kasafin kuɗin da aka sauka a kai, kashi nawa aka cimma a cikin shekarar da ta gabata. Shin ya kai kashi 40 ko 50 ko 60 ko makamancin haka? To da wannan ne za ka iya gane cewa wannan kasafin kuɗin da aka yi akwai nasara a cikin shi ko kuma dai yaudara ne kawai irin na siyasa. Domin duba da yadda ake kasafin kuɗin, kawai karantawa kawai ake, tunda yawancin majalisun jihohi in ka duba za ka samu 'yan majalisun zaunar da suka ake a karanta musu abubuwan kawai, ba tare da sun ma san yaya ake samun abubuwan nan ba, ko kuma yaya za su bi sawun abubuwan don su tabbatar da cewa an cimma kasafin kuɗin kamar yadda aka tsara shi. Amma dai fata shine Allah ya sa al'umman jihar Kano su amfana da wannan babban buri na ita gwamnatin jihar Kano din. Amma fa dole ne fa sai in har 'yan majalisu sun tashi sun tsaya akan kafafunsu, ganin cewa dukkan abubuwan da aka faɗa da hanyoyin da ake tsammanin kuɗaɗen da kuma yadda za a kashe kuɗaɗen, an kuma kashe su ɗin ta hanyar da ya kamata a kashe su ɗin.
Idan na'am.
Barista, dangane da abin da ya shafi kasafin kuɗi, a matsayinku na masana ɓangaren shari'a, akwai wata hanya da al'ummar ƙasa suke da wata dama da za su iya faɗin ra'ayinsu ko kuma sanya idanu a kai?
Faɗin ra'ayi wannan babu wanda zai hana ka faɗin ra'ayinka, tunda wannan dama ne wanda kundin tsarin mulki na ƙasa ya baka. To amma mun sha faɗa wa mutane cewa amfanin daga lokacin da al'umma suka zaɓi gwamna, to fa ba su da wani dama akan shi wannan gwamnan face 'yan majalisun da suka zaɓe su. Wato kenan kaga wa'yanda suka zauna suka tsara kundin tsarin mulkin nan sun lura cewa ba zai yiwu a ce mutum miliyoyi su fito su ce kowa na faɗa, kowa na faɗa, ta hanyar ganin cewa gwamna ya aiwatar da abin da aka zaɓe shi aiwatar ba. Sai aka tsara abin ta yadda kowane mazaɓu suna da wadda suka zaɓa. So su waɗannan 'yan tsiraru ɗin wanda ba su wuce 1% ba, so sai aka ba su dama cewa su za su iya ladabtar da gwamna. So ku kuma da kuka zaɓe su, 'yan majalisu sun fi kusa da ku, to idan akwai abin da kuke buƙata, ku kuma sai ku bi ta hanyar waɗannan 'yan majalisu. Su ne suke da daman su ladabtar da gwamna ko su tsige shi ko kuma su kira jami'an gwamnatin domin su tambaye su abubuwan da ya kamata su tambaye su. To amma jama'an gari haka ba su da, daga lokacin da aka ce an zaɓi gwamna, to fa gwamna kuma ya yi nisa da su, amma kuma bai yi nisa da 'yan majalisunsu ba. So kaga kenan ashe su suna iko da waɗanda suke iko da gwamna, domin in demokradiyya ake ta gaskiya, ai 'yan majalisu suke Iko da gwamna, domin suna da dama akan gwamna fiye da yadda gwamna yake da dama a kansu. To amma saboda shashancewa da rashin sanin makaman aiki, za ka samu 'yan majalisun kullum suna zirga-zirga a cikin gidan gwamnati. Ko me suke zuwa nema oho. Domin su ne aka ce su saka ido akan gwamnan da shi da mukarrabansa, su ga cewa haƙƙan sun yi abun da aka ce su yi ɗin ko kuma suka yi alkawari za su yi, ta hanyar abun da ake kira oversight function da Turanci, wato sa ido akan yadda ake kasafta kuɗin da kuma yadda ake kashe kuɗaɗen al'umma.
Wato idan haka ne kenan, duk irin ƙorafe-ƙorafe da mutane ke yi dangane da siyasa babu ma shi a cikin kundin tsarin mulki kenan, na kiran gwamnati ko kuma su fito waɗansu ma ka ji har da zage-zage ko wani abu makamancin haka?
Wannan yana daga cikin dama da kake da shi kawai a ƙarƙashin kundin tsarin mulki da ka bayyana ra'ayinka. Amma idan dai kana so ne gwamnati ta aiwatar da abin da ya kamata ta aiwatar, to sai mutane su zauna su koyi ladabtar da 'yan majalisunsu. Su koyi ladabtar da 'yan majalisunsu. Kai mun zaɓe ka, ya zuwa sati ɗaya ko biyu in ba mu ga ka tashi a majalisa ka yi magana mai kama da kaza da kaza da kaza ba, za mu tsige ka. Domin su kuma suna da dama su abunan da ake kira recall, su dawo da shi idan mutane ba su gamsu da ɗan majalisansu ba, za su iya dawo da shi a ƙarƙashin kundin tsarin mulki. So kaga idan kowace mazaɓa za ta zaunar da ɗan majalisanta ta ce ga abin da muke so gwamnati ta aiwatar, in mun baka zuwa lokaci kaza, in gwamnati bata aiwatar da wannan abun ba, za mu dawo da kai. Kana nufin ya fi son gwamna ne da kujerarsa? Ai sai ya zauna akan kujeran kafin ya yi wani alaka da gwamna ko? To amma mutane ne akan saki jaki ne a dinga dukan taiki. A maimakon mutane su dinga ihu ko kuma su dinga ladabtar da 'yan majalisunsu, kowa sai ya buɗe bakinsa ya dinga zagin gwamna ko kuma ya dinga zagin shugaban ƙasa, ba tare da sanin cewa wannan ihu ne kawai bayan hari ba. Babu abin da za ka iya gwamna ko kuma shugaban ƙasa da zaran an ce ya ɗauki rantsuwa.
Na'am, to Allah ya sauke. Na'am, Gaddafi, ina ga mu je ga wato labarin nan na wato rikici ko kuma ce rigimar da ke faruwa a jam'iyyar PDP, inda ranka daɗe kowa ya ga me ya faru a wato taron su na secretariat, inda aka ga Wike ya tara hanya ya hana a ma shiga da sauransu. A matsayin shi na ministan Abuja, ya shin yana da wani right ne, yana da wata wannan dama ko ƙarfi da ya yi wannan abin? Akwai wannan ƙarfin a doka ko kuma shari'a da ya ba shi daman ya aikata wannan abin?
Na farko dai ina so ki sani cewa Wike shine gwamnan Abuja, kuma shine yake da hakkin tsaron Abuja gaba ɗaya a hannun shi. Saboda haka yana da dama ya shiga ko ina. Amma ya shiga bisa ka'ida ko bai shiga bisa ka'ida ba, wannan kuma wani abu ne daban. Amma idan aka ce mutum shine shugaban tsaro na jiharsa, ai kin ga babu wani wanda zai ce bai da hakki ya shiga wani waje a cikin garin Abuja nan. Matsalan PDP ba matsala ce na doka ba, matsala ce na son kai fiye da son ƙasa. Abin da ke faruwa kenan a jam'iyyar PDP, son kai ne fiye da son ƙasa.
Son ƙasa.
Kuma wannan shine babban matsalar da ya addabi ƙasan gabaki ɗaya. Kusan kowane ɓangare in ka duba za ka ga cewa mutane sun fi son kansu akan ƙasar. Domin inda son ƙasan ake, ai ba za a kai ga irin abubuwan da ake yanzu ba. Domin su waɗanda suka zauna suka tsara kundin tsarin mulki, walau na ƙasa ko na jam'iyyu, sun yi shi ne da kyakkyawan zaton cewa waɗanda za su samu dama a jam'iyyar ko a ƙasan gabaki ɗaya mutane ne waɗanda suka fi son ƙasansu fiye da su. Duk doka idan ba dokan Allah ba ne, dole ɗan adam ya iya juya shi ta hanyar da ya fuskanta. Ko su alƙalai da suka haɗa wannan rikici ta hanyar ba da ododi daban-daban, za ka samu ba wai lalle don suna son PDP ko suna son wane ko wane ba ne a PDP. A'a, sai dan iya fahimtar su kenan, domin su ma alƙalai ne, jini ne a cikin jikinsu, 'yan adam ne kamar ka. Duk abin da kake na ɗan adam su ma suna yi, kuma suna da wannan ajizancin. Kuma sannan abin da ya fahimta alƙali shi yake yi, ba wai abin da kai kake so yi ba. Idan fahimtansa ya zo daidai da abin da dokan yake, kuma mutane suka fahimci, majoritin mutane suka fahimci haka, sai a ce alƙalin mai gaskiya ne. To amma wani lokaci akwai son kai ta yadda za a yi amfani da wani alkali domin a cimma wani buri. So clearly idan ka duba yadda rikicin PDP din yake, zaka ga cewa bai rasa nasaba da son kai ga waɗansu daga cikin alƙalan ma, tunda ododi ne. Amma Kafin ka zargi alkali, sai ka zargi su 'yan siyasa ɗin, domin alkali ba Father Christmas ba ne, baya shiga abin da ba a kawo gabansa ba. Waɗansu ne suka je gaban shi ta hanyar saka mishi takardu a gabansa, wadda iya fahimtansa kenan. Walau gaskiya suka gaya mai, walau ba gaskiya ba, shi dai ya karanta takardu ya kuma ga cewa a iya tunaninsa, bisa hujjoji da waɗannan suka bayar, abin da shi ya kamata ya kenan. To abin da ya sa na ce son kai ne, misali yanzu ga ɓangare na Wike, ga ɓangare na wasu gwamnoni, sannan a can ga ɓangare na Sule Lamido. To sai kai mamaki cewa dukansu ɗin nan kusan da su aka kafa PDP, musamman a ce gwamna Sule Lamido. Tun da aka kafa PDP an taba zaɓe? Kowa ya sani, shi kansa Sule Lamido ya sani cewa kullum wanda gwamnoni suke so ko shugaban ƙasa yake so shi yake zama shugaban jam'iyya. Idan da wannan matsalan da yake faruwa yanzu tun 1999 da demokaradiyya ya dawo Najeriya, da a ce su PDP sun bari aka ana zaɓen cikin gida a jam'iyya, da za a kawo wannan lokaci? Amma a lokacin, saboda suna cikin system din, sai suka ga cewa abun ya yi musu daidai, wadda suke so shi za su ɗaura, wanda ba sa so su sauke. To yau an kai ranar da baya cikin system din, sannan wasu kuma da suke cikin system din sun ce abun nan da kuka ɗora mu a kai, haka mu ma za mu yi haka, kuma dole kai ma ka haƙura. So kuma ya ce ba zai haƙura ba. To me yasa ba zai haƙura ba in ba dan ya fi son kanshi akan son jam'iyyar ba ko son ƙasan? Tunda abu ne wanda ku kuka shuka shi, kuma an ce duk abin da ka shuka shi zaka girba. Abin da ke faruwa kenan. Su kuma ɓangaren su Wike, kowa ya sani cewa idan akwai kishin ƙasa, babu yadda za a yi ka ce kana cikin jam'iyyar ka kuma kana zagon ƙasa jam'iyyar. Kowa ya sani abin da ke faruwa kenan, zagon ƙasa ne ake wa jam'iyyar saboda cimma wani buri.
Barista, dangane da kamar yadda jam'iyyar ɓangaren shi sabon shugaban jam'iyyar, wato Tanimu Kabiru Turaki, ya ayyana korar Wike da waɗansu mutane 14, a dokance sun koru kamar yadda su a gefe guda su ma suka dawo suka kori shugaban jam'iyyar da wasu mutanensa?
Na gaya maka son kai ne, ba son ƙasa ba. Duk abin da aka yi shi, idan ka ga dama za ka fassara shi ta yadda ka fahimce shi. A su a tunaninsu, abin da suka yi a bisa fassaransu ga kundin tsarin mulkin jam'iyyarsu daidai ne. Haka su ma waɗannan da suka koma suka kore su suna ganin su kuma su ma abin da suka yi daidai ne. Dukkansu kuma kowa ka tambaya zai karanta maka sashin da ya dogara da shi, ya kuma ba da irin fassarar da shi yake ga daidai ne a wajen shi.
Ta masa daɗi.
Ta masa daɗi. Shi yasa aka ce a tafi kotu. Kotu abin da ta faɗa sai a yadda duka, domin alƙalin an yarda cewa ana biyan sa ne kuma da dukiyan al'umma. To kotun ma, tun da 'yan adam ne, wannan zai ba da irin nashi hukuncin, wannan ya ba da irin nashi hukuncin. To idan da ƙasar ake so ko kuma jam'iyyar nasu suke so, da haƙura za su yi har su kai ƙwalolon kotu, wato Supreme Court kenan. Amma in suka yi haka, a siyasance jam'iyyar ba za ta iya matsayi da ɗan takara kwata-kwata ba a zaɓe mai zuwa, saboda za su yi falling short of abin da ake doka ya buƙata, notices za su iya bawa INEC. Yanzu in kan lura a wasu jihohin da za a yi zaɓe a wata mai zuwa ko nan da lokaci kaɗan, PDP ba za ta iya tsayar da 'yan takara ba, saboda ba ta samu wannan required notice da za ta iya bawa INEC kafin ta tsayar da ɗan takara ba. So wannan shine ya sa wasu daga cikinsu suke ganin ana amfani da wasu ne domin a tabbatar cewa jam'iyyar ba ta kai ga tsayar da 'yan takara a zaɓen da za a yi ba. To me ya kawo wannan in ba akwai son kai ba? Saboda wasu suna cikin jam'iyyar amma suna aiki ma wasu da suke wajen jam'iyyar. Kuma ba ka iya cewa ba ka iya raba ɗaya cikin biyu cewa idan da suna son jam'iyyar da ba za su yi abin da suke yanzu ba. Ni a iya fahimta na kenan, dukkansu babu wanda ya dogara da ƙasar fiye da yadda ya dogara a kan shi.
Wato a dangane da wannan dai ba wato kasa katse da take ta faruwa a ita dai wannan jam'iyya ta PDP, a Ranar Talata mun jiyo inda shi shugaban jam'iyyar Tanimu Turaki yake kira da ƙasar Amurka ta shigo ta sanya baki dangane da barazanar a rugujewar tsarin mulkin demokuraɗiyya da kuma sauran wasu ƙasashen duniya da suke amfani da irin mulki na demokuraɗiyya, inda ya bayyana an tauye haƙƙin 'yancin demokuraɗiyya a Najeriya. Shi ma kuma Wike sai ya fito ya ƙaryata wannan zance, inda yake cewa a martanin da ya mayar yake cewa Najeriya ba ta fuskantar wata barazana ta dimokuraɗiyya. Wannan me yake haskawa ne a dangane da siyasar 2027 mai zuwa da ita kanta jam'iyyar PDP, duk da jawabanka da ya biyo na baya?
Son rai.
Shi ɗin ne dai.
Ba ka iya raba ɗaya cikin biyu. Bayan gaskiya sai bata. Shi da ya kira ga wata ƙasa ta zo ta shigo ta kawo ɗauki, shin akwai abin da ake a PDP nan ne a da wanda ya canja wanda ba shi ake yanzu ba? Duk abin da ake yanzu nan a PDP ya samo asali ne tun daga 1999, kama ɗaura ɗauka ko kama karya ake ce ko?
Kama karya.
Kama karya, ɗaura ɗauka. PDP yawa PDP ta samu daman da za ta iya gyara siyasar Najeriya, amma ba ta iya yi ba, ko kuma waɗanda suke cikinta ba su iya yi ba.
Ɗora, ɗauka,
Domin kuwa babu su kansu ƙasashen nan da kake kiransu su zo su kawo ɗauki wa Najeriya, idan da kawunan su suke so ba ƙasan suke so ba, su ma da yanzu suna cikin irin wannan hali da muke ciki. Amma saboda su akan ƙasarsu za su iya yin komai. Mutum zarginsa kawai ake yi da laifi, zai iya ajiye kujerarsa domin ƙasarsa ta ci gaba ko kuma mutuncin ƙasarsa ya ɗaukaka a wasu ƙasashe. Mu kuma a nan fa, kotu ta ba da hukunci ma ka ce ba za ka bi ba, ta yaya za ka iya sauka da karan kanka ka ce ƙasarka ta ci gaba?
Ka ce ka
So muddin ba a cire son kai ba, muddin ba mu ɗauki ƙasan fiye da yadda muke son kanmu ba, irin wannan abun da ake yi shine za a ci gaba da yi. Jiya wasu suke yi, yau kwanansu ya ƙare, wasu kuma sun hau su ma suna yi. Kamar dai yadda aka samu kai ne akan tauye hakkin ƙananan hukumomi a ƙasa. Wasu gwamnoni da suka samu dama a lokacin 1999, lokacin da ƙananan hukumomi suke kazar-kazar, suke ma ƙoƙari, suka matsa cewa sai an ƙwace dukkan ƙarfin da ke hannun ƙananan hukumomi an dawo da shi jiha, saboda su musguna ma mutanen jihohinsu. Ya zama gwamna ya zama wani ƙaramin Allah a jiharsa, ta yadda duk abin da yake so shi za a yi. Ya kwashe kuɗin ƙaramar hukumar, ya yi abin da ya ga dama. Duk wanda yake gaba da shi ya yi amfani da ƙarfin gwamnati ya hana shi shiga jihar ma. Bayan shekara 8 sai suka fahimci cewa to yau kuma su ne a waje. The same waɗanda suka yaƙa jiya su ne kuma a kai yau. Su kuma a maimakon su ɗaura tsarin a yadda ya kamata, sai suka ce su ma za su rama. Ka gane ai? So kowa ya hau sai ya ga cewa to ai dama ne nake da shi ta yadda zan Zan kuntata ma duk wanda baya tare da ni, ba tare da la'akarin ta yaya al'umman kuma ƙananan hukumomin nan suke ci gaba, har ya kai mu abin ya girma ta yadda ya fi ƙarfin gyara a lokaci ɗaya.
Ni ma bari in kuntata ma wasu. To ina ga bara mu leƙa jam'iyyar mai mulki ita ma dai a gefe guda, inda na hango labarin da tsohon gwamnan jihar Kaduna yake cewa al'ummar Najeriya mutum miliyan 230 sun shirya tsab domin kayar da gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Tinubu da gwamnoni 25 da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyya mai mulki ta APC din. Yaya kake kallon kalaman na tsohon gwamnan jihar ta Kaduna, wato Malam Nasir El Rufai ɗin, da kuma yadda tafiyar siyasar Najeriya take a yanzu?
Damarsa yake faɗa wadda yake da shi a ƙarƙashin kundin tsarin mulki, ko ba haka ba? Ai kaga magana ne na baki ba tare da ya baka shaidan cewa ya yi magana da mutum miliyan 230 kuma sun gaya masa cewa za su kada gwamnatin APC ba. To wannan shine siyasa, yancin faɗan abun da ya dace matukan bai saba wa doka ba, wadda kuma shine shi Malam Nasiru El Rufa'i ya yi. Idan ka ce miliyan 230, mutanen ƙasan gabaki ɗaya kenan, kaga har da shi kansa shugaban ƙasan, har da kowa da kowa ɗan APC duk za su taru su kada, har da shi kansa shugaban ƙasa zai zaɓe zai kada kansa.
Su kaga in ba siyasa ba, wannan magana magana ce kawai ta almara. Wannan shine almara a siyasa.
Allah ya kyauta.
So ina ga dafi mu je ga sashi na gaba.
Duba ne da yanayi na lokaci, bara mu je ɓangaren mu na ƙarshe, wato ɓangare da za mu ba ku dama ku shigo domin ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da waɗannan labarai da muka tattauna a kansu, da kuma bayyana mana labaran da suka fi jan hankulanku a wannan safiya ta ranar Alhamis ta wannan shiri da muka kawo muku na sharshin jaridu. A dakace mu.
Ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu, wato ɓangare na uku kenan, kuma ɓangare na ƙarshe da muke baku dama ku shigo domin ku bayyana mana ra'ayoyinku. Duba da yanayin lokaci mun tafi muna tattaunawa, ga kiraye kiraye ma suna ta shigowa, bara mu ji mu kira na farko. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam.
Yawwa, ɗan jarida, barka da safiya, barka da ƙoƙari. Ina muka fatan alheri tare da manyan bakin mu, barkansu da zuwa wannan gida, Allah kuma ya koma mana da su gida lafiya.
To amin amin, muna godiya Habu Oga mai kantin sauƙi.
Masha Allah, kuna tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina. To wata kan lalle baki sun yi bayanai, ni kuma ni abin da to albarkacin baki akan shi da wuce akan matsalar dai tsaro ba. Mu abin da ya fi damun mu tsaro, duk wasu abubuwa da gwamnati suke handama suke abin nan, to mu inda za ka kare mana ginin mu da mutuncin mu, to duk abin da za su je sata wannan, su je sata wannan, tsakanin su ga Allah ne za mu haɗu su ranar kiyama. Amma duk gwamnatin da aka ce gwamnati ce wannan za ta kasa ainihin tsare rayukan al'umma da jininsu tsakanin ga Allah da Annabi, wannan ba gwamnati ba ce. Duk abin da za a yi ya kamata ko gwamnatin tarayya ko gwamnati ta jiha ta bar ta tun da wannan aikin, ta zo ta tumfari aikin ainihin menene za ta zauna da al'ummar ta lafiya, ta kare jinin nan cikin su. Wa'annan arewan da ake kaji suke faruwa shi ne kaga wani sun ɓara cewa ana kashe kiristoci. Ba ana kashe kiristoci ba ne. Galibi mu a nan jihar Katsina ni ba taɓa ganin ma wanda yake ba musulmi ba wanda aka kashe. An ko kashe mutane fiye da mutum dubu nawa ni na gani, amma wallahi ban taɓa ganin wanda yake kirista an kashe shi ba. Amma menene, zaluncin gwamnati ne yayi yawa har ake cewa ana kashe kiristoci. Ya kamata don Allah duk aikin da gwamnati take yi ta bar shi ta kawo taimako a irin waɗannan abubuwan. Kaga kwana kwanan nan, shekaran jiya kenan, an zo an kwashe ɗalibai, an kwashe ɗalibai, amma duk da wani kwashe ɗaliban da aka yi bai hana shugaban ƙasa ya fice wasu bai ce zai tafi ya wata ziyara ta ƙasa. To na lalace
Oga Habu ai ya fasa tafiyar, yana Najeriya, bai fita ba tukunna.
Eh, to amma dai ai tafiyar da tana nan dai, tafiyar tana nan. Ya kamata a ce ko da ɗalibi dai aka sace tunda a hannun gwamnati yake kuma a
Assalamu alaikum. To mun rasa kiran na Oga Habu. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Amin wa alaikum assalam.
To barka da haka, kaɗan matsa daga akwatin rediyon ka, akwatin talabijin naka.
To na matsa, ɗan jarida, kana lafiya?
Lafiya alhamdulillah, muna tare da waye?
Kuna tare da Abdullahi Kwano Ɗoruwan Dalme, ƙaramar hukumar Karo cikin jihar Nasarawa.
To madalla, wani labari ya ɗauki hankalinka a cikin labaran namu a wannan safiya?
To labarin da ya ɗauki hankali na shi ne na tsohon gwamnan jihar Kaduna, wanda ya yi bayani cewa in Allah ya kamu 2027 za a kadar da shugaban ƙasa mutane miliyan 230. To shi gwamnan jihar Kaduna ya kamata a karya mata, in kowa na lokacin shi ya san kowa na lokacin shi.
Ma ya yi lokaci shi, ba irin abubuwan da bai yi ba. To in lokacin wani ya fito, to ya kamata shi ma sai ya haƙuri ya ƙyale kowa ya yi lokacin shi. Dan shi ma a lokacin da yake lokacin shi ba abun da bai yi ba, shi ba abun da ba a yi mishi ba. To da fatan dai za a tashi lafiya, Allah ya sa mu kasan, Allah ya sa kasan mu ta zauna lafiya.
To amin amin, muna godiya da gudunmuwarka da cikin shirin namu. Wato barista, shi ma kaji wanda
Na gaya maka, a siyasance wannan shine almara, amma kuma a wajen magoya baya wannan magana ne mai daɗi kuma mai son jiwa. Daidai ne wannan, ba wani matsala, kowa ya faɗi ra'ayin shi, wannan shine siyasa. Dangane da mai kira na farko wanda yake maganan tsaro, wato abu ne wadda yana da tayar da hankali da kuma takaici, domin kullum abu ɗaya ake magana a kai. An rasa gane ina ne matsalar nan yake. Shin wane ne ke da matsalar? Shin su jami'an tsaron ne, ko kuma a'a ita gwamnati, ko kuma a'a su 'yan majalisu waɗanda su ne suke kasafta kuɗaɗe wa su waɗannan jami'an tsaron? Shin kuɗi ne babu, kayan aiki ne babu, ko kuma gazawa ne irin na su jami'an tsaron, ko kuma gazawa gabaki ɗaya na gwamnati? So waɗannan su ne kullum irin tambayoyin da suke yawo a zukatan mutane, kuma ka gagara gane ina ne laifin.
To ga wani mai kiran ya shigo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To barka da haka, muna tare da waye?
Eh, kuna tare da Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoton Najeriya.
To Lawal Abubakar, barka da shigowa.
Barka ka dai, Allah bai.
To wani labari ya ɗau hankalinka a labaran da muka karanto a wannan safiya?
To labaran da kuka karanto a wagga sahiya, mu muna cikin duhu har yanzu, wallahi ba mu da wuta. Duk muke.
Ok, baka saurare mu, baka kalle mu ba kenan.
Eh, rashin wuta ne, ai muna biye da ku dare da rana.
To.
Na mun taɓo matsalolin tsaro ne na jihar Kebbi, Kwara, mun taɓo siyasar PDP da dai wasu labaran.
To masha Allah, bari ɗauki matsalar tsaro. Dangane da matsalar tsaro, suna na Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoton Najeriya. Dangane da matsalar tsaro, akwai buƙatar da gwamnoni da shugaban ƙasa da mu talakawa da kowa mu ƙara himma, mu miƙe tsaye, mu ci gaba da mu talakawa addu'a ta mutum da ba mu da kuɗi. Duk wasu da aka madahun milki riƙe da kuɗin al'umma, ya kamata a yi unhwani da su wurin so kayan ayyuka da leƙen asiri da wasu abubuwa domin samun da maslaha. Don dangane da matsalar Kebbi, abu ne mai ɗaure kai, akwai ban tausayi. Dokan mace yarinya karama a yi daji da ita wadda bata san komi ba, bata san kowa ba, bayan ilmi idan Allah bai tsare ya shiga ciki ba, wasu abubuwa na iya shiga na ciwo wanda za su kawo ma uwayensu ƙarin rashin kwanciyar hankali. Wannan gwamnoni ma suna da laihi, saboda akwai kuɗaɗakin da ya kamata a ɗaukan ma makarantun nan Najeriya tsaro ko ina, kamar yadda suka ƙoƙari ita gwamnatin tarayya na samar da 'yan sandan jihohi. To a samu 'yan sandan jihohi kawai a mashe su makarantun ne, a koya musu halbi da jehobam da komi su rirriƙe domin kare al'umma da samun ilimi. Abinda sun ka sani na duk ƙasar da bata da ilimi bata da tattalin arziki, sannan bata da ci gaba, kuma bata cikin sahun ƙasashen duniya waɗanda sun ka ci gaba. Saboda haka ke gama munan Sokoto jiya bandit sun shigo nan gehen Durba, sun ɗauki kusan mutum 18 jiya.
A jiya.
Ga na jiya AIG ma na 'yan sanda yana wurin nan Durba, wani ƙauyen Sokoto ne. In ka hito da nan unguwar Rogo kan miƙe ka yi gabas, to cikin wani gari na ana ce Durbawa, nan na suka zo suka yayi jama'a suka yi daji da su. To wannan abu ya riga ya ƙazance, ya lalace. Haƙƙin shugabanni ne kada su dawo wurin da kamfen ɗin siyasa. Kaga wanga gwamna ya yarda da jam'iyyar 00 ya komo jam'iyyar barkata, wanga gwamna ya yarda da wanga jam'iyya ta kaza ya hito. Su dawo su haɗe kansu wuri guda da shugaban ƙasa, a saman ma ƙasar ga makoma ta ƙwarai, a saman ma ƙasar ga kayan yaƙi da kayan leƙen asiri na inda 'yan ta'adda ka zama, a ƙarasa da su don mu samu zama laya. Talakan Najeriya bai son komi ga gwamnati baya zauna laya. Ya san dai bai shan magani asibiti kyauta, bai kai
Bai zuwa ga wata kawoyin watsa labarai ko wani abu bai da ma Na waɗin koki ne.
Muna godiya. Na'am, muna godiya Malam Lawal Bodinga, a ba wasu dama domin su shigo su ma.
Bodinga, muna godiya.
Muna godiya sosai.
Ina kira gare su tausaya ma talakawa saboda Allah, Allah shi ba mu zama lafiya, doke mana bala'i cikin wata ƙasa, ya zaunar da mu lafiya, shi musu jagora, shi doke mana masifu yaran ga da an ka doke na Kebbi 'yan matan ka, Allah ka yi musu sanadiyar koma inda uwayensu lahiya.
Amin, summa amin.
Kuma Allah ya doke
To amin summa amin. Amin, muna godiya.
Na gode gidan wanga talabijin mai albarka wanda ka ba mu damar faɗin al'umurka waɗanda ƙasa take ciki. Allah shi muku jagora, na gode.
To amin, muna godiya sosai.
To, Lawal Abubakar Bodinga kenan daga jihar Sokoto, inda bayyana ra'ayinsa shawarwarinsa.
ya ba da shawarwari tare da kuma yin addu'o'i.
Duk dai magana iri ɗaya ne. Shi yasa kusan magana akan tsaron ma bai da wani tasiri. Shi wannan tsaro ya harka na tsaro ya sa kowa ya zama gwani wajen Sharhi a kan shi.
Wajen jawabi.
Sharhi, na'am.
Tunda duk yadda ka kai ga kau da kai, sai ka ga abun da za ka iya magana a kai.
Ba za kau da kai ba, dole sai ka yi magana a kai.
To ƙarshe dai kawai addu'a dai za mu yi, duk inda mafita yake Ubangiji Allah ya bayyana shi cikin sauƙi, ya kuma kawo ƙarshen wannan lamari a wannan ƙasa namu.
To amin summa amin.
Wato barista, kafin mu je ga ƙarshe, akwai wani labari da na ga ya ɗan ɗauki hankali saboda ya maimaitu da yawa a cikin labaran, shine batun da hukumar NHIS ta bayyana cewa gwamnatin tarayyar Najeriya da jihohi da ma ƙananan hukumomi sun rabauta da wato haraji da ya kai naira tiriliyan 2.94 a watan Oktoba na shekarar da muke ciki kenan. A batun wannan batu na batun da ya shafi haraji na samun kuɗaɗen ƙasa, kuma ga ƙasa tana ci gaba da a shiga wani hali na matsalolin tattalin arziki, ban san ya kake wa kallon wannan lamari ba.
Wannan batu ne wadda na ɗayan ka dube shi ta ɓangaren an samu kuɗi, to abu ne na farin ciki. Ƙasa tana samun kuɗin shiga. Amma ka dube shi ta ɗaya ɓangaren kuma, shin ana sarrafa kuɗin nan ko ana kasafta kuɗin nan hanyar da ya kamata? To kaga wannan shine kuma kullum abun tambaya ɗin. To ala kulli halin dai, idan da muna da majalisu masu gwarazan majalisu, da ta bakinsu ya kamata mu dinga jin waɗannan al'amari, tunda suke sa ido a kan dukkan kuɗaɗen gwamnati da ake kasaftawa ko kuma kuɗaɗen da suka shigo baitul malin gwamnati. Matsalan da muke da shi a ƙasar nan shine kowa zai fito ya ba da labari kawai, babu abun nan da ake cewa accuracy ko kuma provision of data. Ba a supporting komai da data.
Cikakkun bayanai.
Cikakkun bayanai ta hanyar da ba za ka iya karyata su ba, dole ka gaskata su. To shugaban wannan ɓangare ya fito ya ba da labari, shugaban wancan ɓangare ya fito ya ba da labari, amma babu wani abu da in bayan ka saurari labaran nan za ka iya zuwa Yawa, ka samo sahihancin wannan magana da aka yi.
hujjar da za a jingina.
To wannan duka kaga su ƙungiyoyin sa kai na bangarori daban-daban, musamman waɗanda suke sa ido a harkar lafiya, su ne ya kamata a ce sun saka ido kuma sun tabbatar da gasken wannan labari da aka bayar, kuma su bibiya su ga ta yaya ake kasafta ko kuma aka sarrafa waɗannan kuɗaɗe. Su ma kuma 'yan majalisu, wato ba za ka taɓa iya magana ba ne ba tare da ka saka 'yan majalisa a cikin al'amarin nan ba, saboda su ne suke da dama a ƙarƙashin kundin tsarin mulki ta yadda za su ko kwabo ɗaya za a kashe inda na gwamnati ne, sai sun kasafta shi. To amma a gaskiya aikinsu ya gaza sosai sosai. Shi yasa za ka ga abubuwan suna tafiya ba wani tabbaci akan dukkan irin ko sahihancin labari da kake iya ji duka da ya shafi gwamnati.
Na'am, to Allah Ubangiji ya sauke. Na'am.
Ina ga duba da yanayin lokaci ma dai, kuma za mu iya ƙara taɓa labari guda ɗaya.
Na'am, wani kenan?
Wato labarin da na hango a jihar Rivers na cewa gwamnatin jihar Rivers din za ta yi tankaɗe, za ta yi rairaya domin tabbatar da ware sahihan ma'aikata da kuma ma'aikatan bogi.
Takardun bogi.
Musamman waɗanda ke amfani da takardu na bogi, waɗanda suka kasance wato abin da ake kira da ghost worker. Ban san ya kake kallon wannan ƙudiri na gwamnatin jihar ba, duba da kusan wannan matsala ce da ta dabaibaye gwamnatocin jihohin Najeriya.
Kwanakin baya mun yi wannan magana a wannan kafa da muke ciki yanzu, ta yadda ake cewa kusan kowa a Najeriya kadda a bincika kawai, kamar yadda Sanata Ali Ndume ya faɗa cewa shi wannan takardun bogi ya riga
Ya zama ruwan dare.
Ya zama ruwan dare, ta yadda yanzu ba ma maganan waye yake da shi ba ne, a'a, waɗanda ba su da shi din su ne yanzu ake nema a gansu. Kusan abin ya zama ruwan dare. To amma dai ala kulli halin yana daga cikin haƙƙoƙin da gwamnati ke da shi wajen tabbatar da cewa kowa ya samu aiki a gwamnatance ya samu ne ta hanyar cika ka'idan da doka ya ce cika. Kuma shi wannan harka in ka lura baya rasa nasaba da duka taɓarɓarewan komai a ƙasar. Kuma duka in ka jingina shi zaka ga cewa magana ne na son kai, domin bai yiwuwa wani ya je karatu ya samo takarda, kai ka zo rana ɗaya ka je ka shiga ta windo ka ce kuma dole ku ji daɗi irin da shi wanda ya yi wannan karatu. To amma abin da ya sa da yawa ko gwamnatoci sun faɗi irin wannan maganganu mutane ba sa yarda, saboda yadda aka sha faɗa kuma babu abin da yake faruwa, ko ba haka ba? Musamman in kai la'akari cewa za a shiga shekarar zaɓe, wani gwamnati ne ko wani gwamna ne wanda ke neman ƙuri'a zai ɗauki irin wannan mataki wadda zai iya yawa, zai iya kawo matsala tsakanin shi da masu zaɓe?
kawo ma'aikata ba
Ba mu da irin waɗannan shugabanni a yanzu a Najeriya waɗanda za su iya ko oho da abun da mutane ke iya yi ko faɗa don ganin sun tabbatar da gaskiyan al'amari. Amma abu ne wanda haƙƙun ya kamata a ce an yi shi, kuma wadda duk aka same shi da laifi a hukunta shi, saboda rayuwa ya zama daidai wa kowa a cikin ƙasan.
Na'am, to muna godiya sosai.
To madalla, ina ga fa duba da yanayin lokaci ma dole a nan ne za mu dakata, sai dai ban sani zan baka minti 1 jawabinka na ƙarshe ga masu kallon mu da kuma 'yan ƙasa baki ɗaya.
To masu kallon mu da sauraron mu dai, kowa ya kamata ya sani cewa ita gwamnati ba wai kawai waɗanda suke cikin gwamnati ne suke da iko ko kuma daman kawo ci gaba gwamnatin ba. Dole ne mu haɗa kai, mu haɗa ƙarafu duka don ganin cewa gwamnatin ta tafi ta hanyar da ya kamata tafi. Amma kuma mu da ba ma cikin gwamnati muna da ƙarancin abin da za mu iya ba da gudummawa a kai, ba kamar waɗanda suke cikinta ba. Waɗanda suke cikinta, musamman su 'yan majalisu, su ne za su ƙara ƙaimi wajen ganin cewa suna zaburar da su waɗanda suke da riƙe da madafun iko, ta yadda kowa zai iya ba da nashi gudumawan a hanyar da ya kamata ya bayar.
Na'am, to muna godiya sosai da gudunmuwan da ranka daɗe, da fatan za a koma lafiya.
To madalla, muna godiya da gudunmuwarka da kuma samun lokaci da kai ka shigo mana wato cikin shirin namu dangane da waɗannan labarai da muka tattauna a wannan safiya ta ranar Alhamis, wanda take 20 daidai kenan ga watan Nuwambar shekarar 2025. A madadin bakon namu da muka kasance da shi, wato Barista Umar Faruk Ahmad, sai kuma yar uwa abokiyar aiki da muka kasance tare,
Fa'iza Aliyu Yakubu, nake cewa mu kasance da ku gobe da misalin ƙarfe 9 don jin mu ɗauke da wani shiri na sharhin jaridunmu.
To muna godiya da ci gaba da kasancewa tare da Kaftan TV Hausa da kuke yi. A madadin ni Gaddafi Yusuf Sale, sai kuma yan uwa abokan aiki da suka sarrafa na'ura domin ganin shirin ya zo muku ba tare da tangarɗa ba. Suna na Gaddafi Yusuf Sale nake muku fatan alkhairi tare da fatan ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Na bar ku lafiya.